Ɗan bindigar da aka sanya maƙudan kuɗaɗe a Najeriya ga duk wanda ya kamo shi ko kuma wanda ya nuna inda za a kama shi, zuwa yanzu haka ya shigo hannu. Wato dai kasurgumin ɗan bindigar nan wanda ya yi ƙaurin suna Ɓaleri, da sunansa ya fito a kan lamba ta 40 cikin jerin manya-manyan waɗanda jami'an tsaron Najeriya suke neman su ruwa a jallo. Inda zuwa wannan gabar a daidai wannan lokaci, jami'an tsaro a Jamhuriyar Nijar suka samu nasarar cafke shi tare da wasu daga cikin yaransa. Ta cikin wata sanarwa da hukumomi a Jamhuriyar ta Nijar suka fitar a yammacin jiya Laraba 29 ga watan 5 na shekarar 2024, sun tabbatar da kama Ɓaleri da shi da wasu daga cikin yaransa a yankin garin Rigar Kowa Gwani da ke Rimji a jihar Maraɗi. Inda wata tawagar jami'an tsaro da ake wa take da farautar bushiya a Jamhuriyar ta Nijar suka gudanar da wannan sumame tare da cika hannunsu da Ɓaleri tare da yaransa daidai lokacin da suke tattaunawa da kuma ƙoƙarin kitsa kai hare-hare a Jamhuriyar Nijar da Najeriya. Wanda kuma yanzu aka yi shiga hannunsu kamar yadda idan ku yake gane muku. Ɓaleri dai ɗaya ne daga cikin kasurguman 'yan bindiga da suka addabi Najeriya, musamman wasu daga cikin sassan jihohin ƙasar da suka hada da Zamfara da sauran jihohi a Najeriya kenan. Na kuma aka tabbatar da cewa ɗan asalin Shinkafi ne da ke jihar ta Zamfara, wanda ya addabi Najeriya, daga bisani kuma ya tsere bayan nemansa da ake yi ruwa a jallo. Kazalika rahotanni sun bayyana cewar Ɓaleri yana da dangantaka mai ƙarfi tsakaninsa da ɗaya kasurgumin ɗan bindigar da ake kira Bello Turji, wanda kuma shine lamba ta 40 a cikin jerin sunayen 'yan kasurguman masu laifi da jami'an tsaron Najeriya suke nema, wanda aka sanya maƙudan kuɗaɗe ga duk wanda ya kama shi ko kuma inda za a same shi. Zuwa yanzu dai tuni ya shiga hannu kamar yadda idon ku yake gane muku. Najeriya dai na ci gaba da fuskantar matsalolin tsaro a mabambantan lokuta a kuma mabambantan sassan jihohin na Najeriya. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu da rahotanni. Sunana Fahad Kabir Maitata.